Iyaye ko kun taimaka maza da mata, da haka bai kai ga abin da ake buƙata ba. Ni gaskiyar magana na sha faɗa, cikin unguwannin da ko inda Allah ya taɓa ƙaddara na zauna ko da kwana ɗaya, kwana biyu ko fiye da haka, garin Falladan na daga cikin inda ba zan mance ba iya rayuwata. Dalili, na ga gari da unguwa da ke da son ilimi. Asubahi na yi za ka ji kiran sallah ko ina. Wannan na daga cikin abin da ya ƙara jan hankali na game da wannan gari. Har na taɓa ba da misali, wata ran na fito zan je sallah a ƙofar gidan sarki ko masallacin matasa, na mance ɗayan biyu, wanda ka san sai ka ƙetare kan dogo tukun. Malam, da asubahi, sanyin safe, asubahin fari, sai na ga wata mace zan je masallaci, ita ma ta fito, ɗanta ɗan shekara kamar 4, ta ce da shi, "To maza tsallaka titi, tsallaka dogo, ga masallaci can." Ita sai ta koma. Malam, wannan abun har yau na kasa mancewa. Na ce ɗayan biyu, ko dai uban ne ya rasu, ita kuma ta tsaya tsayin daka sai ta mai tarbiyya, ko dai uban ne ya yi tafiya. Almuhim dai ta nuna maka kishin addini tun yana ɗan ƙarami, ta tura ta ce, "Maza ka tafi." Yaron kuma dugur dugur ya je masallaci. Na ce, "Allahu akbar." To wannan gaskiya na daga cikin abin da yake faranta min rai game da wannan gari mai albarka, gari mai daraja, unguwa mai falala, ga malamai, ga mahaddata, yara ƙanana ta kowace fuska kuwa. Tuna roƙo Allah ya ƙara dawo muku da wannan ni'ima ɗin. In ƙur'anin kake buƙata, akwai su, hadda ruwayoyi kana jin su dai. Yanzu musabakar da ake ta ƙur'ani yanzu haka a Damaturu a jihar Yobe, hatta kai ana yi izu 60 da qira'at, ba ma da tafsiri kaɗai ba, qira'at. Yaro ya ɗauko maka ainihin aya ɗaya, sura ɗaya, misali Fatiha, ya maka riwayar Qalun, ya maka silatu mimil jam li Qalun bi khulfin anhu, ya maka riwayar Khalaf daga Hamza, ya maka riwayar ainihin Asusi ko Adduri daga Amr al-Basri. Wannan ci gaba ne. Kuma na taɓa zuwa taro irin wannan a cikin gari a Zaria, aka nuna yara 'yan mata, ba wai haddan kaɗai suka ƙare ba, suna rubuta ƙur'anin da ka da allo. To shine nake mamaki, to me yasa ku masu maganan wai ilimin 'ya'ya mata, me yasa ba kwa magana kan waɗannan abubuwa ɗin? Shi wannan ba ilimi ba ne? Kun ɗauka a yi turanci shine ilimi? Muna da zaratan yara mahaddata, duk ba kwa celebrating ɗinsu? Ai, bata je sakandare, wake maganar sakandare? Ga ƙur'ani ta haddace gaba ɗaya. In adalci za ku yi, wannan ma ku ringa ce eh, akwai ilimi. Ni ban yadda baka ce wai arewa ai ba ilimi saboda ba a turanci. Turanci shine ilimi? Kaga yaro ya kama ƙur'ani. Duk wani mai takama da ilimi ya iya turanci, sai ka ce zakara, ka kawo shi da Ramadan ya wuce ja sallah magani in zai iya. Akar makalla zai iya? Ina zai iya. Amma sai ka ɗauki yaro ɗan shekara 13 yana keto maka ƙur'ani, shi wannan ba ilimi ba ne? To da Allah mu daina yaudarar kanmu. Jiya ne magana irin wannan a Malumfashi, nake cewa yanzu ko mutanen Malumfashi, nawa ne yarinya za ta haddace ƙur'ani ta kawo car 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 ba tsayawa? Har na ce da su, inda wanda zai iya gaya min unguwar farko a duniya wace ce? In kun sani ku gaya min, ko wannan taron. The first ce da ke karanta da Sahihul Bukhari. Cikin malaman duniya akwai almajiranta Al-Khatib al-Baghdadi. Me yasa ba kwa cewa ilimi anan? Na'am, Nana Ummul Khair, yarinyar Nana Ummu Salama ce, a wurinta ta yi karatu, tana da hadisai guda 300 na manzon Allah da ka. Me yasa ba kwa celebrating ɗinta? Na'am, Nana Aisha bintu Abdurrahman ibn Asad ibn Zurara, Az-Zuhri na cewa ku je ku tattari hadisin Nana Aisha. Suna nan da yawa birjik in ilimin ne. In ka dawo gida nan ƙasar daular Shehu Dan Fodiyo, Nana Asma'u yar Shehu Dan Fodiyo, a 1838, karanta tarihi, ta kafa ƙungiya mai suna 'Yan Taro a Sokoto. Abinda ta kafa shine karantar da mata sana'a.
A birnin Zaria a yau akwai matan da kwaɗo da linzamin sun iya. Daga Kano ana kawo musu aiki. Me yasa ba ku ɗauki wannan empowerment ba ne? Me yasa ba ku ba su taimako ba? Eh, saboda suna zaman gidan aure. Kar mu yaudari kanmu. Shirin ake yi na lalata tarbiyyar. Yanzu haka shirin da suke yi shine sai an shigo musulmi da namiji aure namiji, a'udhu billah, mace mace, suna kiransa LGBTQ plus. Kuma da hankali, ko an shigo muku da wani shiri, be very careful. Ne wannan magana jiya a gaban fadan sarakunan mu, na ce ku mai da hankali game da wani shiri wai shi agile. Ina fara ina jaddadawa, mai kyau ku ɗauko, mara kyau ku yi jifa da shi. Ba kawai don ana ba da kuɗi Bankin Duniya, kai kuɗi ya dame ka. Muna magana tarbiyyar mu ne. Kuma na yi farin ciki can gida Kano sun ɗauki kundin sun gyara. Allah ƙara ma Sarkin Katsina lafiya, shi ma nazari a kai. Kuma jiya na sake gaya musu, tsohon gwamnan Masari yana wurin, ya ce, "Malam, wallahi ban san magana." You have to be extra careful. Muna maganan addininmu da mutuncinmu. Kafiran duniya abin da suke kyama irin wannan yara mahaddata waɗanda za su riƙe gaba nan gaba. To kuma yi da hankali, ku tsara mutuncinku. Duniya ba zama muka zo ba. In za a ba mu kuɗin Bankin Duniya, ba mu damu ba. Mu mutu da talauci ba ko ba mu je da wadatan imani, shi ya fiye mana. Ku mai da hankali. Qu anfusakum wa ahlikum nara, a sura 63 aya ta 6. Wannan na muku shimfiɗa ne ƙwarya ƙwarya, masaka masaka, ba cikakkiyar muƙaddima ba. Mai girma ɗan majalisar sarki, in ban yi kuskure ba, kana son ka yi min gadan zare. Kuna da alƙalan ku cin zama alƙali, to ni ina na ga kotun so ga abin da suke a yanzu na misali. Da haka ni magana ta, wato in ka ɗauki da masallaci da kuma ina roƙo ne hukunci ba ɗaukar ƙara, sai an yadda tukun, ba appeal ba, balantana je Supreme Court. Dokta, ina ganin ka, ba magana appeal. To da haka yan uwa masu albarka da daraja, wato idan ka fara da ainihin wai shin da masallaci da makaranta duk me suke karantarwa ne? Karatu, ilimi. Ko shakka babu, idan muka fara da misali makaranta, a harshen Hausa makaranta, in ka koma Hausa orthography, muna kiran makaranta ismul makan. Menene ismul makan? Dan kafin na hukunci sai na yi sharhi tukun. Menene ismul makan? Sunan wuri, sunan da wurin da aiki ke faru. In ka ce makaranta, inda ake karatu. Masallaci, inda ake sallah. Haka ne? Marina, inda ake rini. Maciya, inda ake ci. Matuƙa a takaicin kaji ma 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 suna kiransa ismul makan. Na biyu kuma akwai ma ma ma. Ku dubi yadda harshen yake. In ka ce mahaifa, inda aka haife ka. Amma mahaifa, waɗanda suka haife ka kenan, ismul fa'il kenan. Saboda idan ka ce makaranci, sai da aka samu makaranta, ismul makan makaranta, fa'il makaranci. Na fata kuna ganewa. To masallaci shi ma haka ai, masallaci inda ake sallah, amma masallaci fa, wanda ke sallah din. To tunda haka ne kuwa, in ka kalli al'amuran ka auna daban, kowa na iya ja in ja. Bari ba ku misali kafin da kai ga amsa. Kwanakin baya malamai sun yi debate tsakanin Makka da Madina, wace tafi daraja ne. Aka yi ta doguwar magana, aka yi ta jan numfashi sosai. Kun san shi Imamu na Malik ya ce a Madina tafi. Maliku, to kar ka yi mamaki, mutumin Madina ne shi. Ya ce shi a wurinsa almadinatun nabawiyyar mufaddala murtabi'atun fawqa al-Makka al-mukarrama, fawqa Makkah al-mukarrama. Yace duk abin da zaka faɗa game da Makka, to ga mai Makkan nan a kwance. Shi dalilin shi kenan. Yace annabi na kwance a garinmu, ai Makkan aka baro aka zo nan. Dokoki da shari'o'i a Madina aka fara. Bakara gaba ɗaya Maka aka saukar da ita. Sura a Madina ko sura tafi kowace sura yawa, aya 286.
Idan ka ɗauki mu'amala, aya 182 'yar Madina ce. Ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman mai faktubu, madaniya ce. Wasu kuma suka ce ina, ai ba ma za ka haɗa ba. Suka ce idan ka ɗauki misali hadithin Jabiru ɗan Abdullahi Ansari wanda ke cikin Sahihul Jami' na Imamul Albani, ai manzon sassa cewa yi sallah a haramin Makka na daidai da sallah 100,000, 100,000, 0.1 million. Amma Annabi ce sallah a masallaci na a Madina lada 1000 ne kawai. Suka ce ko ba a gaya maka ba, Annabi ya ba ku amsa. Sadaka ra'ayi Imamuna Maliku sai mu aje shi gefe. Amma debate ne, debate ne. Sallah a masallacin Makka lada 100,000 ne dan kaji, amma a masallacin Annabi sallama a Madina lada 100,000 ne, afwan, lada 1,000 ne, 1,000. Sallah kuma a masallacin Qudus Al-Aqsa lada 500 ne. Suka ce don haka wannan bayani ya yanke hukunci kan cewa Makka tafi Madina, tare da girmama ra'ayi na Imamuna Malik. Ina fata wannan ku karu da wannan ƙarin haske ne. To haka ake samun falala, kamar ka ce tsakanin likita da malami waye gaba? A'a, yaushe likita kafin ya sa ya yi fiɗa ba sai da akwai mishi ba? Haka kawai tunkarar lafiya da wuka ya fara feɗe shi, ba sai da malanta ba? To haka ne inda zan tambaye ku tsakanin tuwo da kwano wanne ne gaba, ku gaya min. Tsakanin tuwo da kwano wanne ne gaba? Na'am? Kaga yara sun faɗi gaskiya, sun ce tuwo. Ya yi gaske su. Za ka ci kwano ne? Yara gaishe ku, tuwo ina tare da ku ni ma kaji. Amma inda ba zan yarda da ku ba yara, ku tsaya ku ji. Idan muka ce kwano, hatta tukunya ta talge ta shigo ciki. Farantin da mama za ta zuba muku abinci, ai tuwon nan ba sai da kwano ba tukun? Za gaskiya tuwo kwano na gaba da abin. Haka za ka dinga samun wannan misalai da yawa. To sai mu koma kan wannan matsalar. Ƙur'ani ba abin da ya kai shi. Mafi alkhairin littafi kenan. Shine littafin da aljannu ma da suka ji ana karanta shi suna zuwa suka ce kai ku yi shiru, ku yi shiru. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Sura mai lamba 46 aya 29. Da aljannu suka ji ana karatun Qur'ani suna zuwa suka ce kai ku yi shiru. To shi Qur'anin nan a ina ne ake karanto shi? A ina ne ake gane shi? Zaka ce a makaranta ne. To a tarihin manzon Allah ina ne makarantar farko? Masallaci. Ana aka fara koya masa habbai inda za a karanta Qur'ani, yanda ake tajwidi. Lokacin da Allah ce wa rattilil Qur'ana tartila, wahayi ne. A ina ya sauko? A masallaci. Makarantar farko kenan. Kar ku ce to mala ya fara karkata. Ina koro muku bayanin ne. Ku yi makanku hukunci ƙarara, balo-balo, saro-saro, faro-faro, dalla-dalla, ba jirgi. Sannan kuma da Allah ya faɗa a aya mai lamba 81 biyu a sura mai lamba 17, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul mu'min wala yazidu zalimina illa khasara. Aina aka saukar? A masallaci, a makarantar farko. Allah Tabaraka wa ta'ala na ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa litadhakkara ulul albab. Sura mai lamba 38, suratu Sad, aya 29. Aina ya saukar? A masallaci. Da Allah ya ce ya alladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum inna kana bikum rahima.
Sura mai lamba 4, aya 20. Aina aka saukar? A masallaci, a masallaci, a masallaci, duk gaba ɗaya kafin a gina bulo ɗaya na sunan makaranta. Shi masallaci ya yi dublin na gun sallah kuma gun karatu, a matsayin masallaci kuma makaranta, kuma tare da makaranta, tare da mahaddata, tare da malimanta, duk masallaci shi kaɗai. To ashe kawai muna bayani ne saboda wasa ƙwaƙwalwa da bayani da fayyace komai, tsakuwa daban, tsaba daban, zare daban, abawa daban. Amma in ba haka ba, ai masallaci shine makaranta. In ka ji makaranta an mai da shi masallaci, to temporary ne, wucin gadi ne, larura ce kawai. Ina fata kuna fahimta ko? Sannan kuma a cikin hadisin Abu Dharr al-Ghifari, hadisi mai lamba 738, Albani ya fit cikin Sahihul Jami', manzala sallallahu cewa yi: "Man bana lillahi masjidan walau ka mafhasi qatatin bana janna fil janna, bana Allahu lahu baitan fil janna." Duk wanda ya gina ma Allah gida, ko da gwargwadon shekar tsetsewala ne. Ban sani ko kun san Hausa Zazzau, kun san tsetsewala ba. Tsetsewala ita ce na ji wani gaya min a zo ana cewa mashilare ko ne mashilara ko. To Kano muna kiranta tsetsewala. Kuma tun da nima ba zazzagi ne, to nima ina cewa mashilara. Kaga na tara biyu kenan, kuma biyu tafi ɗaya ai. To wannan tsuntsuwar ba ƙarama ba ce? To shekarta, in ka ce sheƙa, Annabi ce wanda ya gina masallaci wa Allah, ko da daidai da shekar wannan tsuntsuwar ne, in dan Allah ne, Allah zai gina masa gida a aljanna. La ilaha illallah. Gina a aljanna, ko shakka babu. Magana cewa ana zuwa musabaka, misali, ko da baka faɗi wannan ba, musabaka Qur'ani, aya makaranta aka karantar da yara. A yo, a ina ne ake yin karatun? Ba masallaci ba ne? Liman idan ya kuskuren tajwidi, za mu gane mu ce ba za mu bi ka sallah. Wasu ɗalibai na a ƙasar kuma shi Ghana suka turo min tambaya shekaran jiya a wani WhatsApp group. Suka ce, "Malam, mu muke so ka dinga ba da fatawa ko da kai daga Najeriya, mu daga nan." Ce it's okay, addini ilimi ne. Sai ɗaya yake cewa ɗayansu in ya zo karatu yana tafka kure a karatu, ma bi shi sallah? Na ce ai kuskure a tajwidi iri biyu ne: akwai khata'un jaliyun da khata'un khafi. Duk wanda ke kuskure wanda yake jaliyun, to ba za mu yi sallah ba. Misali kamar siratal ladina an'amta, sai yake cewa an'amtu. Ko baka je makaranta ba, ka san ba an'amtu ake cewa, an'amta ake cewa. To shi irin wannan ba za bi yi sallah ba har abada. Dalili, saboda zai ja mutane sallah a ina? A cikin masallaci, kuma zai zudda mutuncin masallacin, a ce limamin su bai ma iya karatu ba. Ka ɗauki misali. Sannan kuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tura Mus'ab ibn Umair, ya ce maza ka zama kai ne kamar abin da muke kira advance party, ka fara zuwa Madina kafin na zo. Menene ya fara tsayar musu da shi? Sallah a masallacin Quba, a unguwar kabilar Banu Amr. A nan kwazazzaban nan wanda daga Quba in zaka shiga Madina, ga nan masallacin, farin masallacin nan. Tsakanin unguwar da masallacin Madina kilomita kusan 3 ne. Wani lokaci mu a ƙasa muke taka mu je, musamman ranar Asabar, saboda Annabi sallama kan bar gidan shi je Quba duk ranar Asabar je ya sallah. To ni tare da akwai motocin da zan iya hawa, na fi sha'awa in daba sai da in tafi, saboda in yi koyi da Muhammadu Rasulullah, ko Allah ya tausaya min ya bani maƙwabtaka da shi. Allah ka ba mu gaba ɗaya. Duk kaga a masallaci ne, a masallaci ne. Sannan kuma mala'ika Jabra'il in ya zo, ba inda yake zuwa sai masallaci. Masallacin Madina Ƙofa lamba ta ɗaya ana kiranta Babu Salam, gate number 1 kenan. To nan mala'ika ke fara zuwa ya yi Annabi sallama. Kuma akwai ƙofar mala'ika Jibril, akwai ƙofar Abubakar, akwai ƙofar da ta nan mata suke shigowa. Babu wata makaranta a lokacin in ba masallaci ba. Kuma ɗungurungun ma gaba ɗaya da Allah ya ɗauki annabin shi ya kai shi zuwa ga firdausin shi, sai ya bar ƙabarin shi a ina? A wace makaranta? Ku gaya min, ku faɗa, a wace makaranta aka binne shi? A masallacin Annabi. Rauda a ina take? A masallaci. Ina ne in ka shiga ma ana son ka yi gaisuwa, ka gaida wurin? Akwai gaisuwar makaranta, amma akwai gaisuwar masallaci. Saboda darajar masallaci za ka shiga ma da kafar dama ne. Wace makaranta aka ce shiga da kafar dama? Duk kafa ba zai shiga. Da sauran misalai da yawa, amma kuma makaranta fa ita ce mutum jigo. Amma muna magana ne kan wanne ne. Akwai abin da suke kira alfadilu da kuma almafdul. Akwai mafi muhimmanci, akwai mai muhimmanci. Jazakumullah khairan. Da haka yan uwa masu daraja da albarka da falala da kima, Allah ya ƙara muku albarka. Wallahi kun yi naku kuma kuna kan yi. Ga sarakuna duk sun bar abin da suke, da malamai duk sun bari, da 'yan siyasa masu duk sun bari, da 'yan agajinmu duk sun bari, sun zo saboda mutunta Ƙur'ani, kuma Allah ya mutunta ku haka. Imam Yunus, Allah ya ƙara maka lafiya da albarka saboda wannan ƙoƙari da kuke yi na ilmantarwa. Muna cikin zamanin ƙalubale ne da yawa, kuma da hankali. Saboda haka idan ka auna, ka gwada, ka kintata, ka yanke, ka ƙaddara kai tsaye ba kai sunkuye ba, masallaci sama yake da makaranta saboda hujjoji kamar haka. Zan lakasa muku su. Na farko, Allah bai saukar da wahayi akan makaranta ba, in dai ƙarara ne, in dai kai tsaye ne, amma ya saukar da ainihin wahayi akan masallaci. Kun karanta ya ɗazu, na ji kun karanto sura mai lamba 17, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-madrasati, ko aku faɗa ma, min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Masjid ha guda nawa? Biyu. Na biyu, wa annal masajida lillah fi buyutin azina Allahu an turfa. A cikin sura mai lamba 9, Allah ce a wasu gidaddaji da Allah ce a ɗaga su. Malamai suka ce ɗagawa biyu, ɗagawa ta fuskar gini, ɗagawa ta fuskar ilmantarwa da karantarwa. Masallaci yake nufi. Hadisin Usman wanda ya gina ma Allah masallaci yana da gida aljanna, kamar hadisin da na karanta zan, hadisin Abu Dharr. Ɗai kenan. Na biyu, masallaci shine farkon inda aka fara gini, kuma Annabi da kanshi yake ɗaukan tubali ana gini, yana yi, yana razaju, yana waƙa. Ai ruwa ba sa'an kwando ba ne. In ka ce kare ne, zuba ma kwandon ruwa, za ka sha mamaki. Ɗalibai da ake muku wannan taro na sauka ko na yayewa, albarka ya sa mu dace. Sannan daga ƙarshen ƙarshe, bari tunatar da ku abin da na faɗa a wani masallaci da safiyar nan a wannan unguwa mai albarka. Kuna ce ma yawaita ma Annabi salati. Wallahi ko yawaita mai salati. A cikin hadisi tabbatacce Annabi ya ce, raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alai. Allah wadan Allah ya turmuza hanci a kwata mai ɗoyi na duk mutumin da za a kira sunana ya ji bai min salati ba. A ce Muhammadu Rasulullah, ba kai salati ba, Annabi ce hancinka Allah ya tura a kwata mai ɗoyi. Hadisi tabbatacce. Na biyu ya ce, wa raghima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan thumma salakha qabla an yughfar lahu. Duk mutumin da Ramadan zai zo, watan Ramadan ya kama har ya ƙare, ya yi ta kasala da bacci, bai yi abin kirki da Allah zai gafarta masa ba, Allah wadan wannan mutum. Na uku ya ce, raghima anfu rajulin adraka abawahu indahu al-kibara thumma mata Wa lam yudkhilahu aljanna. Duk mutumin da zai tadda iyayen shi sun tsufa, ko ɗaya cikin su bai musu biyayyen da zai shiga aljanna ba, kai, wannan taɓaɓɓe ne. Mahallin shahid, kaga magana kan salati. Hadisi na biyu, Annabi yana cewa, hadisi tabbatacce, ya ce: "Man nasiya salata alayya khati'a tariqal janna." Kaji fa, "Man nasiya salata alayya khati'a tariqal janna." Duk wanda ya mance min salati, wayyo, wannan mutumin ya kuskure hanyar aljanna. Hadisi na ƙarshe ya ce: "Albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alai." Marowaci ba wanda ya hana gurasa ko biredi ba ne. Marowaci a wannan wurin, Annabi ya ce, wanda za a kira ni ya yi min rawan salati, wannan shine marowaci. Allah da kanshi ke mai salati. Karanta sura mai lamba 33, Al-Ahzab, aya 56. A nan zan tsaya. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin innaka Hamidum Majid. Allah ya muku albarka, Allah ya taimake ku, Allah ya samu dace. Wannan makaranta Allah ya sa ta wuce haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akbar.